Ga dashi, Rabbi ga dashi, ga dashi ina da sawa. Jan kunne nake yi, jama'a sai an yi jiya. Ba ni ƙyale kowa, mata har da maza an yi tsaya. Dan tsaya ku ji ni, domin ni zan yi faɗakar. In har kuka ji ni, na san dole ne za a yi dace. Rabbi ga dashi, ga dashi, ina da shi. Rabbi sa dashi, Rabbi sa dashi, sa dashi. Rabbi ga dashi, ga dashi, ina da sawa. Rabbi sa dashi, sa dashi mini rana. Wai mulki kake yi ko kasuwanci ne kake? Ko kuɗi ka tara ko duniya da kai take? Zana baka shawara domin kankani ya ɗauki nauyi. Ka hanzarta ka sauke, Allah sa ka yi kula. Rabbi ga dashi, ga dashi, ina dashi, ina da Rabbi sa dashi, Rabbi sa dashi, sa dashi.
A'a, ake daɗe. Na gajiya. An da lafiya? Ake shi. An da lafiya? Ya hanya?
Alaikum salam. Musa? Musa? An da lafiya? Ba komai ko?
Ba komai.
Sani Musa? A'a.
Rayuwa kenan. Na sha ji, kuma in ce ma na sha gani. Iyaye na nuna 'ya'yansu, amma da ban taɓa ganin sanda Alhaji yake nuna Musa ba. Muhammad mai yake.
To, iyo, idan aka buɗe maka sirrin da ke cikin kundin wannan tarihi, ba za ka yi mamakin aukuwar wannan dangantaka ba.
Sirrin da ke cikin wannan tarihi?
Ƙwarai kuwa.
Wani. Kin ga wannan tsohon ya kasa cin abinci a gidan nan?
Wai sai da
Ni saboda bai ga Musa ba.
In dai wannan ne za ki gaji da gani.
Saboda me?
Ai in bai gan shi ba, ba zai taɓa cin abinci ba.
Allah.
Allah. Duk wannan abin ma babu gado a tsakaninsu.
Ba shi da gado.
Kina tantama ne?
Kada rayuwana ya kai tsawon ido lokacin da kake kuka akan wannan magana. Allah bai yarda ba. Ban so cewa ina raye wannan abubuwan ya faru ba. Haka Allah ya so. Dangana kawai.
To, ni waye a matsayin me nake kenan yanzu?
Musa. Ina mai saurara. Buɗe maka shafin wannan kundi na wannan babban al'amari. Kaga rashin idon nan nawa a ciki yake. Hakan ya faru a kaina. Allah ya sa. Bari gaya maka yadda yake. Saratu, ki gafarce ni ga wannan sabon lamari da kika ci. Na haƙuri kamar yadda kika yi haƙuri dama can. Saurare ni.
Alhaji, ya kamata ka dinga haƙuri. Abin da ka sani ne, ka auri mata sama da 20, duk ba su samu haihuwa ba. Me zai hana ka yi haƙuri da yanayin da Allah ya saka ka? Wannan abu yin Allah ne, kuma ba mu isa mu wa Allah dole ba, don shi yake iko. Alhaji, me zai hana ka gode wa Ubangiji da irin baiwar da ya maka? Ina so ka sani, yau fa kusan shekara 30 muna tare. Tunda har da na san cewa wani abu ya aure za a iya samun haihuwa. Ya kamata ka yi haƙuri. Kuma na maka na aure kusan shekara 30 muna tare. Me zai hana ka ci gaba da gode wa Ubangiji? Kalli ta baiwar da ya maka.
Na gode miki da irin maganar da kike gaya mun a haka. Amma ki sani, duk abin da na mallaka, duk abin da na samu da Allah ya fifita ni da shi, babu mai gado. Kuma kin ga sarauta. Al'adar sarauta, ba ni da mai gado wanda idan na faɗi shi za a ɗauka. Kin ga kenan sarautar ya yanke daga zauren gidan. Dole ne mu roƙi Allah, mu tsaya gare shi, shi ne zai biya mana buƙata. Damuwarka dole ta.
Hatimi na soyayya haskaka mini a zuciya. Hatimi na alfarma ki saka mini a zuciya.
Tsara da sassaƙa ba zai hana gamji ya takuwa. Ka da so yana tashi, kai nake jira kai ban ruwa. Yap yap ka yayyafo ruwa ya bi jijiya ta yi tasawa. Hatimi na alfarma haskaka mina a zuciya.
Sansani na so na 'yan mata gashi nan yana tunkarowa. Babu jinkiri da ya zo kar mu tsaya kawai mu kutsawa. Ba mu jinkira masoya mun tafi sansanin bai dawowa. Hatimi na alfarma ki haska mina a zuciya.
Kamshi na shinshina daɗin sai ya sani na yo tasowa. Tsaba jago kwalliya in zo in yi rangwaɗa kai kyasawa. Zuciya ta so tana yin zafi ka zo kai mun sosawa. Hatimi na alfarma haskaka mina a zuciya.
Sauti yana fitowa daɗinsa ya sani mai takawa. Ɗan matsin wasa ƙauna in ɗau sarewa in busawa. Santsi na so yana jana ni ko na tsaya ne dagewa. Hatimi na alfarma ke haska mini a zuciya.
Baiti na so da ƙauna nake shirin zan yi tsarawa. Na tsara baitukan so yanzu ba sauran jerawa. In ko da hattama kai ne ya kamata kai mun dubawa. Hatimi na alfarma haskaka mina a zuciya.
Hatimi na soyayya haskaka mini a zuciya. Hatimi na alfarma ki saka mini a zuciya.
Hatimi na soyayya haskaka mina a zuciya. Hatimi na alfarma ka saka mina a zuciya.
Shi ne ce da mawari bari shigo kawai.
Wallahi kuwa na ga ba za ka ƙara ba, za ka ce gobe ba za ka zo ba, don ka ga jiya ma ba ka zo ba. Saboda haka yanzu duk satin nan kullum Ka zo ba fashi.
Ha baban da gida abinki. Na ɗauka ma za ki ce ko fashi fashi sau biyu a sati.
Wani irin fashi wallahi kullum. Kullum sai ka zo ba.
Ke. Me yake a nan gurin? Eh? Ina tambaye ki me yake a nan? Wannan to ahir ahir kin ji na gaya ahir na fike ki aikin banza aikin wofi. Wala kai, ina son gaya maka, wannan yarinya da kake gani yata ce, kawana ni na haife ta ciki na, amma yar wana ce. Sai abin da na ga dama za a yi a kanta. Na wa yarinya nan miji. Kar ka kuskura ka ƙara zuwa ƙofar gidan da sunan ka zo gurin ta. Haka kuke zuwa ku je ku sa ƙananan rabar riga da ku zo ku dinga abin da kuka ga dama. To wallahi duk ranar da na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan sai na sa riga irin taka, amma tsinan nan duka an ga abin da zai faru. Kai haƙuri ne kamun ai ba kamun komai ba. Fita mu je saka a gaba. Yawo. Kina nan ko? Ke? Ke? Ha? Kina nan me yake yi? Eh? To dama ina so in gaya miki. Maganar miji wadda na yi miki, ki san cewar na riga na miki miji. Kar ki yadda in ƙara ganin irin tarkace da yake tara a ƙofar gidan nan na samari da suke sako wannan dangalallen rigunan da matsatsun wanduna suna tsaya a ƙofar gidan nan, kake da ƙara na miki miji. Akwai ɗan amini na na ga ya dace ki aure shi, na miki miji, na haɗa ki da shi. Ai kin ji abin da na gaya miki.
Amma ni Abba, ni Musa ne.
Musa ne? Uwa riyo Musa. Miki abu, in miki umarni sannan ki ce wani Musa? To in ƙara jin maganar wani Musa a gidan nan, ko in ƙara dawowa in zuwan tare da ke da wani a ƙofar gidan nan kuna hira, ki ga abin da zan miki. Aikin banza aikin kai ke a.
Shatu.
Na'am Musa. Ya na ganka haka ka zauna ka ɓata rai ka wani kicin kicin da kai, me yake faruwa?
Gaskiya dole ki gani haka saboda akwai abin da yake damuna. Abin da kawun ki ne ban ji daɗi ba wallahi ko kaɗan. To kuma tunda yayi haka ni sai na gaskiya ba zan zuga ki in ce kar ki bi umarninsa ba, saboda bana ganin yin haka abu ne mai kyau. Amma gaskiya na yanke shawara zan yi a rayuwata. Akan in zauna a garin nan ina kallo a miki auren dole. Wanda in bar garin lokacin da za a yi ban sani ba, baƙin ciki ma bai dame ni ba. Saboda daga yau ɗin nan insha Allah zan tattara ina nawa zan bar garin nan. In je in ci gaba da rayuwata a wani guri.
Haba Musa. Kai ma ka san ba komai ba ne da yasa ƙauna yake min wannan abin sai dan ya ga ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da kowa a duniyan nan sai shi. Duk wani nauyi na yana hannun shi isa yake min haka. Amma sannan kai ma kuma ka zo ka kawo zancen barin gari, ai ka gaskiya ba zai yiwu ka ce za ka min haka ba. Ka san ba zan iya gudanar da wasu al'amuran rayuwata ba in ba tare da kai ba.
To ya kike so a yi kenan?
Gaskiya ni yanzu abin da nake so kai sai dai duk inda za ka je na yadda ni zan bi ka, sai dai mu tafi tare.
Gaskiya akwai haɗari a cikin yin haka, ke ma kuma kin sani.
Ni dai wallahi duk haɗarin shi Musa, duk inda ka saka kafar ka zan saka tawa, ni duk inda za ka je kana gaba ina biye da kai, wallahi bin ka zan yi.
To sai dai gaskiya in muka je can musu ƙarya, in ce musu da ƙauye muke, kin zo neman aiki ne na kawo ko wani abu makamancin haka, ni ma kuma aikin na zo nema. Domin gaskiya bai dace ba a ce ni da ke kawai mu je kawai su gan mu da kaya mu da ba da su
Ni wallahi duk haɗari duk inda za ka kafa kafa ta.
To an jima da maraice ki taho da kayanki. Nan da maraice za mu fita. Kan gari ya waye ki ga sai an jima.
To shikenan, Allah ya kai mu yamma.
Je gidan Iliyan mai ɗan wake, na ji inda suke zama har bakin Islamiyya sun ji ba.
Sai ka je gurin wani, ka je gurin wani, ka je gurin wani, ba ka same ta ba. Sai aka yi
Ai na gani kan da shiga duniya.
Ta shiga, ta je ta shiga duk inda za ta shiga, ta shiga ba duniya wacce zai shiga ga kima. Ta shiga duk inda za ta shiga dan ubanta. Ta shiga akan da aka fara shiga duniya, ta je ta shiga idan akwai abin da yake gaba da duniya wanda zai shiga, ta shiga ta shiga ga ruwan kima duniya. Matsawar ba za ta yi da abin da na faɗa ba. Ni ubanta in ce ga abin da nake so da ita, ga wanda nake so ta aura, ta ƙi, to wallahi ba duniya ba, idan akwai abin da ya ta shiga gaba da duniya da ta shiga, ai duniya ta ishe wa ruwan jima, kai ba ka sani ba.
Kar a ganta, Allah Ubangiji ya sa a ganta.
Ka ga irin abin da nake gaya maka.
Ni ka gane ni abin da ya bata mana shi. Ni me wai ban da shi dan Allah dan ta hayya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba me ban da shi?
Na gaya maka karɓi da yarinyar nan, ka fi ƙarfinta. Ba ajin ka bace, ba daidai kai bace wannan yarinyar. Ka tsaya da Allah ka nemo yarinya daidai kai, amma ka tsaya kana kula wannan yarinyar. Me amfanin ka tsaya kana kula ta? Na gaya maka ka girme ta, ka fi ƙarfinta, ba ajin ka bace. Ka je ka nemo high class babes ka zo ka nema da Allah, ka tsaya kana kula wannan kasa mai yarinyar. Gashi nan ta zo ta sai wallahi ciwon zuciya kama ka ko wallahi ba mu shirin zuwa asibiti ba. Ni dai ban shirin zuwa asibiti. Idan za ka rabu da yarinyar nan ka je ka nemo daidai kai, ba ka fi ƙarfinta wallahi. Tsaya kana ta ɓata lokacin ka kana ta.
Hajiya, bacin wannan doguwar gaisuwa da aka yi, dama ina so zan sanar miki wani shi abokina ne kuma sunansa Musa.
Sannu Musa.
Tare muke makaranta da shi kuma lokacin da muke karatu bacci ne kawai nake ji yake raba mu da shi. To wannan kuma ƙanwar shi ce dama mun yi magana da shi sai muka yi mata shawara kuma dama magana dama mun yi da ke cewa ɗan aikace-aikace na gida suna ringa taimaka min. Za ki ga a suna haka idan kika kalli fuskar ta zai sai ki ɗauka za ki raya wani abu a ranki cewa sunan ta Zainab ba sunan ta Zainab. Da abu ɗaya nake iya tuna sunan ta Shantu, to amma ba Shantu sunan nata ba, sunan ta Shatuwa. Shatu.
Banda abinka. Dan ba na gaya maka na ce maka ka kawo min mai aiki ba ne.
Ne na ce ai bacin mun yi magana da ke shi ma sai muka yi shawara da shi.
Allah sarki, to na gode. Ana ɗauka maka manta ba za ka kawo min ba. Na san halin shiriri.
Sannu. Ha! Allah sarki 'yan matattaki Shatuwa. Ya aka Shatuwa? Ya aka yi kika ƙara kyau haka? Me ya sirrin abin ne? Ke kanki kin san kin yi kyau yau.
Wallahi ni kaina da na kalli madubi ban gane kai.
A madubi da ke duba. To kaji. To me yake ci, me sirrin abin?
To da riga na fita. Ni wannan yaron na shi
Da Allah me kika ci kika kyau ne? Ni na san ba mai mai kaɗan da ake shafa ba. Wannan tsabacin da ga ka gashi tuwarka.
Zo mu je mu ci abinci.
To ban da ke da abinki, ki dubi kusanci na da Ibrahim. Tun da na zo garin nan, duk tsawon zamana kullum da shi muke cin abinci. Yanzu na tashi in je ci abinci in ƙyale shi.
In ya ga zai iya cin abinci da 'yar ƙauye ba sai ya zo ya ci.
Ok, sai an mun shegantaka kenan, sai an tsokane ni, dama mun saba. To abin da nake so da ke gane, ba wai abincin ne ban ci ba, ko shi ne. Amma na ba da izinin ku je ku ci abinci.
Kin san cin abincin masoya sai da masoyi. Kin gane? Yana baya ta.
Tunda ya faɗa haka kin ga yanzu amin mu je.
Yanzu na kusa amai malami. Shettuwa. To, Alhaji Musa. Eh, ya kamata.
Baka fita ba? Me kuma ka zauna nan kake?
Eh? A ɗan abin nan ne kawai. Wallahi.
To bari in gaya maka. Na ga duk take-taken ka. Wallahi na ga.
To me aka yi?
Ke tashi fita.
Ya ne?
Ina ganin
Duk tsaya da Allah sai ka ce Amma zo mu yi magana a zaune.
wallahi. Kwalilanka na gaya maka.
Zauna a zaune. Zauna nan, zo ki zauna nan. Ba a san ke duk gidan nan fa a hannunki yake. Duk ba za ki riƙa daga hankalinki. Yau nan guda da take ni wannan Allah na tuba ko tun zamanin da can ma ni irin wa'annan menene ne a wurina.
Munafincin ku da sani maza.
Kai kai.
Kuma ba abin da zaka layince mu wallahi dan na riga na rubuce ku na karance ku ba abin da zaka ɓoye mu. Ba abin da zaka yi shi wanda ban san me kake nufi ba.
Ta wurin ga maki. In dai wannan abubuwan kike ta wani kakawowa da bakinki, bakinki sa danyen kashi. Na fi ƙarfin haka kin ji. Na fi ƙarfin haka ni dai kamar ni. Allah sawaki. Allah kiyaye. Eh, ke in an ce za a yi. Ta ba za a yi ba. Wallahi ba zan zan bai zuciya na. Ai ba, ai girma. Ai girma ai. Allah kiyaye.
Da haka wallahi ka kiyaye ni.
Na.
Tun muna ce da juna ka kiyaye.
Na ga kina son ki saki. Abin da na ɗauka wani wasa kike yi.
Wasa? Ni yin wasa da kai?
Ta wurin Ta wurin ga miki.
Na me wasa?
Tun ba za a yi ba. Inda za a yi kai ke baki saki hana ba.
‘Ya'yan maza muke ina jin ku ‘ya'yan mata. Shi yasa.
Kai. A ran ga miki babu abin da za a yi. Na ga miki. In kuma za a yi make. Kai.